Littafin Hisnul Muslim, wato garkuwan musulmi, daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kada ku manta, a kowane mako akwai shirin Hisnul Muslim tare da Prof. Isa Ali Pantami a gidan talabijin na NTA Sokoto. Wannan shiri na addinin Musulunci yana zuwa ne domin tunatar da mu muhimmancin addu'o'i da kuma yadda za mu gudanar da su a rayuwarmu ta yau da kullum. A tuna, duk ranar Asabar da ƙarfe 10 na dare a tashar NTA Sokoto. Kada ku bari a baku labari.
Dukkan abun da ya dame ka, kake neman kariya daga wurin Allah ko wani alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da Musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu.
NTA Sokoto has been a force to be reckoned with in our day-to-day affairs. Apart from production of news and variety of programs for education and entertainment, NTA Sokoto also produces jingles and adverts for political rallies, business promotion, religious gatherings, and other social events. The station informs the general public that payment for its services can be done in cash or by barter. For inquiries on advert, coverage, and sponsorship, simply visit our office at Garba Muhammad Road, Runjin Sambo, or call the following numbers: 080 65 10 5706, 070 63 12 6327, or 090 36 35 4852. NTA Sokoto, determined to making your day fulfilled.
Murna muka kai sarkin musulmi Muhammadu Sa'adu ya gadi Ali Abubakar. Alhamdulillahi, mun gode Allah, kai ne sarki na 20 a birni daular Usmaniya gaba ɗai, kai a babban muka gadi gadon mai martaba. Mutuwa mai yanke ƙauna da duk kake son mutum bai tsayawa in ta zaka. Mutuwa mai ɗauke shi ɗaya da duk kake ƙin mutum yan mutu sai kai ka mutu. To don haka yanzu mi yau rage sai mai addu'a ta yi idan mun tuna Sarki Maccido. Allah ka yahe wa tsohon sarki na yanzu, Allah daɗa mai martaba. Kuka muke yi, mun yi kukan rashin Sarki Maccido, yanzu murna muke, kuka ya wuce.
Being contracted by Muslim
Kwamitin da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin samar da bayanai na game da sashen da gobara ta canye a bar kasuwar Sokoto ya dai buƙaci gwamnatin jihar Sokoto da ta hanzarta sake gina wuraren da abin ya shafa domin haɓaka arzikin jiha da kuma al'ummar jihar Sokoto.
Malamin addinin Musulunci a Sokoto ya tunatar da musulmi na yin riko da koyarwar addinin Musulunci domin samun rahama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa da ku labaran NTA Sokoto. Yau muna 28 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayen halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 20 ga watan Agusta shekara ta 2025 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ana da iya ci gaba da kallon mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook NTA Sokoto News Update da kuma YouTube NTA Sokoto Live Stream. Sunana Lawali Salihu Sabon Birni. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban koli na al'amuran addinin Musulunci a Najeriya, Muhammad Sa'ad Abubakar, ya da ya kira ga al'ummar musulmi da ke dukkan faɗin ƙasar nan da su fara duban jinjirin watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato daga gobe Asabar 23 ga watan Agusta shekara ta 2025 miladiya har Annabi Isa alaihi salam. Wannan dai na kunshe ne ga bayanin da shugaban kwamitin ba da shawara ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi, Profesa, game da su abubuwan da suka jibaci addinin Musulunci, Profesa Wali Junaidu ya samu hannu, inda ya buƙaci musulmi da su isar da saƙon na ganin jinjirin wata zuwa ga shugabannin gundumominsu ko kuma al'ummominsu mafi kusa da su, domin isar da saƙon zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi da sanar da al'ummar musulmi dukkan faɗin ƙasar nan. An buƙaci gwamnatin jihar Sokoto da ta yi ƙoƙarin hanzartawa wajen sake gina wani sashi na babbar kasuwar Sokoto da wuta ta laƙume, domin ganin cewa an samar da bagire na 'yan kasuwa don ci gabar kasuwancinsu da kuma haɓaka tattalin arzikin jihar nan. Shugaban kwamitin dai wanda gwamnatin jihar Sokoto ta haɓaka domin kula da yadda aikin ke tafiya, Abubakar Suleiman Gwarayo ne da ya yi wannan roƙon a daidai lokacin da yake gabatar da rahoton kwamitin zuwa ga gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto. Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da wannan rahoton.
Haɓaka tattalin arziki ta hanyar ƙarfafa matasa da mata na ɗaya daga cikin ƙudurori tara na ajandar gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu. Sai dai kuma tun bayan aukuwar gobarar da ta laƙume sassan kasuwar Sokoto a 'yan shekarun da suka gabata, 'yan kasuwa ke ta kokawa kan yadda za su sami abin dogaro da kai, saboda kwangilar sake gina ta bata ci gaba kamar yadda aka tsara ba. Hakan ne yasa gwamnati mai ci ta kafa kwamitin da zai binciki musabbabin jinkirin. Gwamna Ahmad Aliyu ya yaba wa 'yan kwamitin bisa ƙoƙarin da suka yi, ya kuma ba wa 'yan kasuwa tabbacin cewa gwamnatinsa ta jajirce wajen tallafa musu ta kowane fanni. Ya alƙawarin dubawa cikin tsanaki da kuma yin la'akari akan shawarwari da ke kunshe a cikin rahoton. Babbar kasuwar Sokoto ta kasance cibiyar hada-hadar tattalin arziki a yankin arewa maso yamma, kuma babu shakka kammala shaguna sama da 6,600 zai ba da dama ga 'yan kasuwar da ke gudanar da kasuwanci a halin yanzu akan titunan harabar kasuwar. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Domin samun ingantaccen yanayi da kauce ma gurɓatar yanayin, akwai buƙatar canza rayuwar al'umma wadda ke da alaƙa da yawan sare itace ba kan ƙa'ida ba, wanda kuma hakan kan iya tarnaƙi ga samar da yanayin muhalli ingantacce wanda kan samar da ma'adanai. Nuruddin Abdullahi Adili ya dai duba game da illar da ke laƙe ga ko kuma ke da alaƙa da sare itace barkatai da kuma mafita game da wannan illar. Ga rahoton nasa.
Amfanin itatuwa wato ya fi gaban ananata kan rayuwar al'umma da ma dabbobi. Saboda haka ya kamata a ce gwamnatoci, al'umma da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun sa ido domin ganin an kare rayuwar itatuwan. Daga cikin abubuwan da ke kawo ɗumamar yanayi ko kuma canja yanayi ya haɗa da saran itace babu gaira babu dalili, yanayin rani da kuma wato samun yawan ambaliyar ruwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa wato muhalli ya canja.
Alhamdulillahi, wannan ɓangare na duniya na Sokoto da Allah ya aje mu ciki wuri ne wanda yana kusa ga hamada, kuma ya kamata duk wanda bai hankalto ba ya hankalto da haka nan. To saboda hakan nan muna da tsananin buƙata da itatuwa. Itatuwa rayuwa na addinance ma icce shi an mutum, mutum shi a icce. Saboda mi yadda iyayenmu muka kula da su, sai mu kula da itacenmu, saboda mi ya zan mun samu muhalli ingantacce wanda za mu iya zama ciki, mu ji daɗi, mu gudanar da rayuwarmu, kuma ya kasance mun amfana da irin Amfanin da itatuwa ka bai.
Domin ganin wato irin hakan bai faru ba, an yi kira ga al'umma da cewa su yi amfani da wasu hanyoyi na ganin cewa sun samu makamashi wanda ya hada da amfani da gas, kalanzir ko kuma amfani da wutar lantarki. Kuma ya kamata a ce dokokin na gwamnati da ake amfani da su kan saran itace babu gaira babu dalili an kakkaɓe su, wato domin ganin an yi amfani da su ga duk wanda aka kama ya aikata haka ba tare da umarnin gwamnati ba.
Illoli suna da yawa. Idan muka duba kowace shekara mukan samu mamakon ruwan sama fiye da da, wannan bai rasa nasaba da sauyin yanayi. To illar da annan shine idan aka ci gaba, mun dai ga irin shi in aka samu ambaliya, irin illar da take wa gonakinmu da gidaddajinmu, ta kwashe komai, hanyoyi ya zama babu su, ya zan kuma babu asibitoci, babu makarantun ne, duk ta kwashe gonakinmu, ya zamanto ba su da wata albarka da suka basuwa ta noma. Duk wannan yana da alaƙa da ambaliya, kuma ita ambaliya tana da alaƙa da cire itatuwa, saboda sadda muka cire itatuwa duniya tana ɗimama, kuma ɗimamar yanayi shi yake haifar da wannan.
Kwamishinan muhalli na jihar Sokoto, wato Nura Shehu Tangaza, ya yi bayani kan mahimmancin shuka itace da kuma saran su babu gaira babu dalili, inda ya ce akwai dokokin da suke a ƙasa wanda duk aka kama za a yi amfani da su domin ganin an yanke mishi hukunci kan yadda doka ta tanada.
Da kotu ta tafi da gidanka, wadda ya kawo da kotun unhwanin ta kawai tabbatar da dokokin muhalli an kiyaye su kuma an bi su. Ta wanda wannan kotun mun hana mutane da saran itatuwa, mun san abin da ake yi da mun san da kuɗin da mun kai samu, kuma mun san matakin da muka ɗauka, wanda yanzu ina ganin insha Allah abin yana raguwa, yana raguwa kaɗan kaɗan, kuma insha Allah zai ragu.
An yi kira ga al'umma da cewa ya kamata a ce sun sa ido duk lokacin da suka ga wasu al'umma ko kuma wani mutum yana saran itace domin kai shi ga ma'aikatar muhalli, sa'an nan a tabbatar da cewa duk wani ice ɗaya da aka cire to an shuka guda uku ko abun da ya yi sama ga haka domin samun kyakkyawan yanayi. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
Sai a dakaci wannan saƙon.
We'd all like to eat better, more nutritious meals, more veggies. But we want it tasty and easy too. Knorr Cubes. That's the secret. Made with real ingredients like chicken, parsley, and garlic. And enriched with iron, so your meals are better for you and more delicious too. That's the cocoa. Let's give it some accolades. Change your world by changing what's on your plate.
Barka mu da dawowa. Waton yin tulallan kan titi a kan tituna barkatai ko kuma ga yadda ake yin su na ci gaba da zama abun damuwa a cikin al'umma, wanda daga cikin hakan na daga titin nan na shiyar Girrafshi, wanda ya zama abun damuwa ga al'ummar da ke zaune a wuraren, a daidai lokacin da suka yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da ɗaukan mataki domin kauce ma samun illa. Titin dai titi ne wanda ya haɗa shiyar Gidan Igwai da shiyar Girrashi a nan cikin birnin Sokoto. Shehu Yusuf Anka ya yi mana duba game da wannan.
Gyara tituna na ɗaya daga cikin cin romon demokaradiyya wanda ke da manufa ta inganta rayuwar bil'adama. A bisa wannan ne jihar Sokoto ta ga ya dace a cikin shirye-shiryenta na haɓaka gyaran tituna da kuma ƙirƙiro da wasu sabbin tituna a jihar nan, yasa titin Gidan Igwai ya haɗa da Girabshi a cikin manufofinta na haɓaka ci gaban al'umma, musamman domin kyautata harkar zirga-zirga. Titin Gidan Igwai da na Girabshi na ɗauke da al'umma masu ɗimbin yawa a cikin ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa mai iyaka da ƙaramar hukumar Wamako, da kan taka muhimmiyar rawa wajen faɗaɗa tattalin arziki da na haɗa fannin noma, ilimi da dai sauransu, da kan kawo ci gaba a jihar nan. Duba da asasa titin da wannan gwamnati ta yi, waɗansu magidanta sun ƙirƙiro da gina tullulla a kan titunan domin magance aukuwar haɗura, musamman ga ƙananan yara da ke tsallakawa zuwa makaranta.
Yi shekaru da dama inda muka fito muna gwagwarmaya a kan samun wannan titi, to kuma daga baya Allah ya amfanar da mu. In ba su sani ba su sani, mun rubuta takarda mun kai ma hukuma wacce take da hurumi na ta shigo ta yi muna bons bons kamar yadda Ministry for Lands and Housing.
Gaskiya galan-galan an yi galan-galan gaskiya sanadiyar ƙananan yara, saboda ƙananan yaran kuma in masu biwa suna gudu gaskiya suna bubbuge yaran, don shi galan-galan an kai galan-galan. Amma galan-galan waɗanda an kai gaskiya ya kamata a gyara su don sun yi kauri da yawa.
Amma muna buƙatar a gyara galan-galan ɗin a maishe su 'yan ƙananan wanda duk wanda to zai dibe su da kima.
Masu ababen hawa a nasu ɓangaren sun yi kira ga hukuma da ta magance da kuma ƙirƙiro da tulullan domin magance afkuwar haɗura da kuma buƙatar da ke akwai na ganin cewa an yi su a bisa doka.
Ga mu da muka ɗauko kawo wahala mu yanzu haka da bayan gidan siminti muka ɗauko su, amma sai mun bi wata gidan ma'ara ka kusan waga ta sauƙi gare mu.
Aikin da gwamna ya mana mu mun ji daɗi, kuma babu abin da za mu ce Allah ya saka da kai. Sannan shi wanga al'amari da an ka yi ba wani abu na ba, illa dai gaskiya an ɗan rage shi, an zauna da mutane an yi magana bam bam ɗin da an ga da an ka
A bisa haka ne ƙirƙiro da waɗannan hanyoyin tare da assasa abin da zai magance yawan gudu ba kan gado da kuma magance yawan haɗura zai kawo zaman lafiya tsakanin ƙananan hukumomin da kuma al'ummar baki ɗaya. Daga Sokoto, Shehu Yusuf Anka, labarun NTA.
An tunatar da musulmi da su ci gaba da riko da koyarwa addinin musulunci domin samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala, tare da nuni akan cewa riko da koyarwa ta addinin musulunci wani bagiri ne da kan kai ga musulmi ga samun nasara a nan duniya da ma lahira. Waɗannan ne daga cikin dai zantunan da suka gabata a wajen sallar Juma'a a yau wadda aka yi a masallacin Bin Nafi'u da ke shiyar Dandima a nan cikin birnin Sokoto. Shehu Yusuf Anka na ɗauke da rahoton.
A huɗubar ta yau, masallata sun yi ittifaƙin cewar sun ƙaru da ilimin yin sallama da kuma bin umarnin Allah na ɗaya daga cikin abin da kan kusantar da musulmi ga Allah mahalicci.
Mutane sun ɗauki sallama ba su ɗauke ta da muhimmanci ƙwarai ba kayan su shiga wurare. Amma sai haka mutum ya yi sallama kuma da sallama ya faɗa cikin ɗaki.
Ta yi kyawu ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka mai da ta karanta su game da harkokin sallama da shiga gida.
Nasoshin sun ka faru akan sallama da neman izini na shiga cikin gida kamin mutum shi shiga. Kuma haka aka so musulmai su kasance ga ɗabi'u ga hali, cewa kowa idan zai shiga gidan wani ko abokinsa ko gidansa shi nemi izinin shiga wanda shari'a ta tabbatar da shi.
Na'ibin masallacin Juma'a na Bin Nafi'u da ke Dandima Sokoto, Nuruddin Aliyu Gesalmadi ya yi tsokaci kan muhimmancin bin tafarkin Allah da kuma buƙatar da ke akwai ga musulmai da su dinga gudanar da sallama da zarar za su halarci gungun mutane, ofisoshi, gidaje ko kuma duk wani waje da al'umma ba su san da zuwansu ba domin samun lada ga Allah mahalicci, tare da cewar buƙata ya ga musulmai da su kasance masu bin tafarkin Allah da kuma gabatar da ibadu domin samun kusanta ga Allah mahalicci. Ya kuma ƙara da kira ga musulmai da su kasance da a koda yaushe wajen ambaton Allah da kuma gudanar da ayyuka na addinin Allah.
Da gida wanda an mallakan mutum, da gida na 'yan uwa ne su muharramai, da kuma gida wanda ba na 'yan uwa ne ba. Duka wa'annan adabu ɗin sun haɗe gaba ɗaya.
Ita dai wannan Juma'a da aka yi kira ga musulmai da su zama masu ambaton Allah da kuma kiyaye dukkanin duk wani hani da addini ya yi, har ma da zaman lafiya mai ɗorewa domin samun ci gaban addinin musulunci da kuma musulmai. Musulmai da yawa ne suka sallaci wannan Juma'ar. Daga Sokoto, Shehu Yusuf Anka, labarun NTA.
Wata fassarar labaran NTA kenan na yau 28 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan jirafi halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 22 ga watan Agusta shekara ta 2025 miladi haura Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana da iya ci gaba da kallon labaran namu da sauran shirye-shiryenmu a shafukan NTA Sokoto na sada zumunta da suka hada da Facebook NTA Sokoto News Update da kuma YouTube NTA Sokoto Livestream. Sannan kuma kuna iya aiko mana saƙonni game da yadda muke haɗa shirye-shiryen da labaranmu domin inganta su. Wassalam, mu kwana lafiya.
Sokoto Central Market Committee urged government to fast-track reconstruction for socio-economic growth. Islamic cleric in Sokoto urged Muslims to uphold Islamic teachings for Allah's blessings. Good evening and welcome to NTA Sokoto News. Today is 28th of Safar, 1447, after the Hijrah of the Blessed Prophet from Mecca to Medina. This is equivalent to 22nd of August 2025. Don't forget, you can always watch this live on our social media handle on Facebook at NTA Sokoto News Update and on YouTube at NTA Sokoto Livestream. I am Shehu Yusuf Anka. The Sultan of Sokoto and President General of the Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, Muhammad Saad Abubakar, has called on Muslims across the country to look out for the new moon of Rabiul Awal 1447 on Saturday, 23rd August 2025. This is contained in a statement issued by Wazirin Sokoto and Chairman, Advisory Committee on Religious Affairs of the Sultanate Council Sokoto, Professor Wali Junaid. It enjoined Muslims to report any sighting of the crescent to the nearest district or village head for onward communication to the Sultan for official announcement. The Sokoto State government has urged to hasten the completion of the reconstruction of parts of the Sokoto Central Market to accommodate part of the Sokoto wandering traders and promote socio-economic development in the state. The chairman of the committee established by the state government to supervise the project, Abubakar Suleiman Goronyo, made the appeal while submitting the committee's report to Governor Ahmed Aliyu. Ali Muhammad Kawai reports.
Haɓaka tattalin arziki ta hanyar ƙarfafa matasa da mata na ɗaya daga cikin ƙudurori tara na ajandar gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu. Sai dai kuma tun bayan akwai
Muslims have been admonished to always adhere to teachings of Islam for Allah's blessings as key to success in life and hereafter. These are the views of some Muslims while at Jumu'at prayer at Bin Nafi'u Jumu'at Mosque, Dandima area, Sokoto. The report. While attending to the sermon, worshippers are to the extent realize the impact of embracing Allah's commandments as the way forward for attracting His blessings. The assistant Imam of Bin Nafi'u Jumu'at Mosque, Dandima area, Sokoto, Nuruddin Aliyu Gesal Madi, highlighted the significance of obeying Allah, especially on the need for seeking permission while meeting offices, crowd, group of people, or any gathering where people meet to avoid any mischief, as well as on the need to embrace the prophetic traditions, including other supplications that can keep Muslims closer to Allah, saying there is the need for Muslims to be faithful as enshrined by Allah.
أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار الأعلام. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله.
The sermon has characterized by a call to Muslims to be holiness, patient, and to devoid any means of misconduct, and to be honest to fellow Muslims for peaceful coexistence among them. Many worshippers attended the two unit of Jum'at Rak'at prayer. Sokoto, Shehu Yusuf Anka. The news continues after these messages. Please stay with NTA Sokoto.
Welcome to an experience designed to give you comfort, a conventional hospitality which is not only spacious and comfortable and safe, but one with a unique expression of class. Pinnacle Guest Inn and Resort, located in the Tamaje area of Sokoto State, is a leading resort in today's luxury. When you step into our reception, you experience the confidence of a serene atmosphere. Our bedroom spells royalty, inviting and executive, economically designed, taking into account the anatomical curvature that reduces stress.
Besides being comfortable, it is aesthetically appealing. Our pride lies in providing you with a mouth-watering three-course meal in our exotic restaurant with a touch of local, intercontinental and snacks moment. Pinnacle Guest Inn and Resort present a world-class seminars, air-conditioned conference rooms capacities to suit your seminars, conferences and meetings. When you step into our swimming pool area, the view will leave you breathless. For bookings and reservations, please contact Pinnacle Guest Inn and Resorts on the following lines: 07034660070 or 08133011117.
Welcome back. Safeguard the ecosystem from the harmful effect of climate change requires behavioral change towards indiscrimination cutting of trees and adaptation of renewable and other green energy sources. In this report, Nuruddin Abdullahi Adli takes a look at the dangers associated with deforestation and the way forward. The report.
Trees are essential to human and animal existence, hence the need for government, individual and corporate organizations to safeguard the ecosystem. Among the key factors contributing to climate change are indiscriminate cutting of trees, drought, wind and flooding, requiring urgent measures to tackle the phenomena towards preserving of the environment and its inhabitants.
Since time immemorial, humankind has been created with trees. And that is why trees are integral part of human existence. Therefore, an environment is considered to be serene when there are trees. These trees are not just there for decoration. Trees are of enormous importance. For instance, human do needs oxygen for survival. And they could only get oxygen when they breathe out carbon dioxide in exchange. This carbon dioxide that usually is being released by humans are consumed by trees. And these trees in exchange will give us oxygen. So you can see the importance of trees. Similarly, there are other important impacts of trees to the survival of humans.
In addressing this ugly trend, experts call for adoption of other alternative sources of energy such as biogas, solar, kerosene and electric. There is also need for government to introduce, implement and enforce policies to change the narrative for a sustainable future.
Potentially, the use of the fuel woods is threatening the atmosphere, is threatening the ozone layer, is bringing about the global warming. And this is transcending towards climate change.
Sokoto State Commissioner of Environment Nura Shehu Tangaza lamented on the dangers of deforestation, stressing that there are existing environmental laws to checkmate activities of offenders.
When we come on board, we have a several report, outcry from different people from different places that there are illegal cutting down of trees across the state, metropolis and other local government areas. So we have mobile court already in the Ministry of Environment, and this mobile court is here only to ensure that environmental laws are enforced. People are cutting down trees for charcoal production. We have now started sitting. We are going to take measures, serious action to make sure that this cutting down of trees is now come to an end.
On their part, the general public have a role to play by reporting incident of cutting of trees without permission of the ministry, stressing that a tree cut must be replaced to maintain friendly environment. In Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, NTA News.
The Sokoto State government has been urged to hasten the completion of the reconstruction of parts of Sokoto Central Market to accommodate wandering traders and promote socio-economic development in the state. Chairman of the committee established by the state government to supervise the project, Abubakar Suleiman Goronyo, made the appeal while submitting the report To Governor Ahmed Aliyu. Ali Muhammad Kawai reports.
Economic development through the empowerment of youth and women is one of the 9-point smart agenda of the Governor Ahmad Aliyu-led administration. However, since the fire incident that engulfed part of the Sokoto Central Market a few years ago, traders have struggled to find space to earn a living as the reconstruction contract did not progress as scheduled. This prompted the present administration to set up a committee to investigate the cause of the delay.
All the details are there, the contractors, the percentage of work done, everything is highlighted. The initial amount that was disbursed, which is almost 4 billion, the number of contractors that benefited from the job, those that have done at various stages, some have achieved 90%, some 30%, some have not even done anything.
Governor Ahmad Aliyu commended the committee members for their efforts and assured traders that his administration remains committed to supporting them in all aspects. He pledged to carefully and promptly consider the recommendations contained in the report.
At this crucial time, when the government expressed its readiness to reconstruct the burnt portion of Sokoto Central Market so that our esteemed traders will return to their businesses in the market.
The Sokoto Central Market remains a hub of economic activities in the Northwest, as the completion of over 6,600 shops will undoubtedly empower traders currently conducting businesses along road pavements around the market premises. In Sokoto, Ali Muhammad Kawai, NTA News.
Well, you can always send your feedback on our programs and services to enable us serve you better. You can also log on our social media handle on Facebook at NTA Sokoto News Update and on YouTube at NTA Sokoto Live Stream. Thanks for watching.